Ga manyan 'yan kasuwa 10 daga jihar Filato, ana ji da su sosai a jihar. A lamba na 10 muna da Alhaji Joshua Nuhu, masanin harkokin kasuwanci, musamman harkan kayan abinci da masana'antu. Ya yi nisa a wannan harkan sosai fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 9 kuwa muna da Alhaji John, ɗan kasuwa ne musamman a harkan kasuwanci da gine-gine. A wannan fannin ba a cewa komai, sai dai a bar shi kawai. A lamba na 8 kuwa muna da Chief Simon Lalong. Wannan mutumin fa haka zalika shi ma fitaccen ɗan kasuwa ne fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 7 kuwa muna da Alhaji David Yakubu, ɗan kasuwa a ɓangaren safuran kayan masarufi. A wannan ɓangare dai kam sai dai a bar shi kawai domin ya yi nisa sosai ba kaɗan ba. A lamba na 6 kuwa muna da Alhaji Peter, masanin harkokin kasuwanci da masana'antu, tun shekaru aru-aru yana kasuwanci fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 5 kuwa muna da Dr. Timothy, mashahurin ɗan kasuwa musamman a ɓangaren lantarki da kayan fasaha, ba a cewa komai, ya yi shuhura sosai ba kaɗan ba. A lamba na 4 kuwa muna da Alhaji Ibrahim Haruna. Alhaji Ibrahim Haruna ya zo a lamba na 4 daga cikin jerin manyan 'yan kasuwa a jihar. Ɗan kasuwa ne a harkan kayan abinci da sayar da sayarwa. Wannan bawan Allah ya yi fice sosai. A lamba na 3 kuwa muna da Chief Jona. Wannan mutumin fitaccen ɗan kasuwa ne musamman a harkan noma, yana yin shi ne sosai bil haƙƙi da gaskiya. Kana a lamba na 2 muna da Alhaji Isa, fitaccen ɗan kasuwa ne musamman a harkan gine-gine, ba a cewa komai. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da Dr. Ɗan Yaro Bako. Wannan mutumin idan ana magana a harkan kasuwanci sai dai a bar shi kawai domin ya yi nisa sosai ba kaɗan ba.